Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi mai girma gwamnan jihar Kano yayin da ya dawo daga ƙasar waje, bar ku ji daga kunnuwanku.
Kwankwasiya. Allah ya ƙara mana albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Biya ma bukatarka.
‘Yan uwa, ‘yan Kwankwasiya, ‘yan amanar Abba Gida Gida, ‘yan amanar jam'iyyar NNPP, shugabanni, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah raba shi da hajiya lafiya.
Da farko dai ina son gode muku ƙwarai da gaske. Tun da na dawo ɗazu na sauka a Lagos. Ban ce a gaya kowa zan shigo Kano ba. Cewa na yi mu taho salin alin mu shigo Kano. Amma cikin ikon Allah ina sauka a tasha jirgin sama sai na ga taron ya fi ƙarfin abin ma da nake. Saboda haka ina gode muku ƙwarai da gaske saboda wannan turba da ake mana. Kuma kamar yadda kuka ji Sunusi Bature ya yi magana, ya yi muku jawabi cewa sati 2 bana ƙasa. Wannan gaskiya ne. Kuma tafiya da na yi tana da nasaba da burinmu na cewa mu je ƙasashen da muka tura yaranmu, 'ya'yanmu su yi karatu, musamman ƙasar India da ƙasar Cyprus da ƙasar Turkiyya. Na bar Najeriya na je India, kuma a India cikin ikon Allah, kamar yadda kuka sani, mun tura ɗalibai wanda za su yi karatun digiri na biyu kusan su 500.
Biya ma bukatarka.